Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda kuke a faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sannunmu da jimirin sake kasancewa a cikin wannan channel namu mai albarka. Kamar yadda dai kuke gani, a yau ne dai ƙasar Nijar ta mallaki jirgin ƙasa nata na kanta, wanda Janar Abdulrahman Tiyani, shugaban ƙasar ta Nijar, ya siya. A yanzu dai 'yan ƙasar ta Nijar suna ta jin daɗi kamar yadda wannan shugaba nasu yake kawo musu ababen ci gaba a cikin ƙasar na yau da gobe. Kai dai mai saurare, ka gyara zama domin jin cikakken rahoton da muke tafa da shi da wasu rahotannin ma a yanzu da muke tafa da su a cikin wannan tasha. Haka zalika, idan shine farkon shigowarka cikin tashar na farko, sai ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda suke zafafa kuma ingantattu. A yau ne ƙasar Nijar ta mallaki jirgin ƙasa nata na kanta. Shugaban ƙasar Nijar ɗin, Janar Abdulrahman Tiyani, ya ƙara da cewa ba iya jirgin ƙasa yanzu ƙasar Nijar za ta fara mallaka ba. Akwai abubuwan da nan gaba tabbas ita ma ƙasar ta Nijar za ta mallaka. A yanzu dai mutane da dama suna jin daɗin yadda shugaban nan na ƙasar Nijar, Janar Abdulrahman Tiyani, yake son ƙasarsa da kansa, da irin ayakunan da yake shimfiɗa wa ƙasar ta Nijar. A yanzu dai 'yan ƙasar ta Nijar suna ta nuna farin cikinsu da jin daɗinsu a kan yadda wannan shugaba nasu yake yin ayakunansa ba ɓata lokaci da sauran wasu kyawawan maganganu da suke fitowa daga bakinsa. Don wasu daga cikin 'yan ƙasar ta Nijar suna bayyana cewa tabbas mulkin soja ma ya fi na farar hula daɗi, in ji wasu daga cikin 'yan ƙasar ta Nijar. Amma wasu kuma ka san ba a ko'ina ne za ka samu cewa kowa ga abin da yake so ba, kowa da ra'ayinsa. Amma tabbas dai a yanzu ƙasar ta Nijar tana nema ta goga da wasu manya-manyan ƙasashe a nahiyar Afirka, domin a goga da su a matsayin ƙasashen da suke da tattalin arziki da ma'adanan ƙasa. Yanzu dai ya haɓasa shugaban ƙasar ta Nijar, Janar Abdulrahman Tiyani, domin kawo wasu ci gaba a cikin ƙasar ta Nijar. A yanzu dai mutane da dama suna nuna farin cikinsu akan yadda wannan shugaba yake tsayawa yana jajircewa domin kawo ƙasar tasa ci gaba. A yanzu dai ƙasar Nijar tana nema ta goga da wasu manya-manyan ƙasashe a nahiyar Afirka. Tabbas ƙasar Nijar a yanzu ta taso da ƙwarinta sosai matuƙa. Haka ake fatan wasu manya-manyan ƙasashen su kasance a haka kamar ƙasashen Afirka wasu da ba su da ci gaba. A dai ƙasashen Afirka, wasu daga cikin 'yan ƙasa Najeriya suna kokawa fiye da yadda suke shan matsin tattalin arziki da yadda komai yake tashi. Amma kuma shugaban ƙasar na Najeriya shi ma ya fito ya bayyana cewa su sha kurminsu, su daɗa yin haƙuri a kan haƙuri kamar yadda suka yi a baya. Za su ji daɗi in Allah ya yarda. To kai dai ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda suke a faɗin duniya. Kana dai kar dai ka manta, idan ya kasance farkon shigowarka cikin channel ɗin na farko, sai ka duba, sai ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye.